Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Kamar yadda kuka sani, sunana Habib Abubakar, amma wanda aka fi sani da Habibu Fase. Wato jama'a, gaskiya fi sabilillahi ina so ne in ɗan yi wani ɗan bayani ne ko kuma ɗan faɗakarwa ne game da abin da ke faruwa a Saudiya. Wato gaskiya fi sabilillahi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da ke faruwa wanda gaskiya wato mutanenmu mazauna Saudiya, gaskiya fi sabilillahi, especially mata, gaskiya ya kamata ku san abin da kuke yi, ku san cewa idan kuka mutu, bayan mutuwa Allah zai tashe ku, kuma Allah zai muku hisabi, kuma abin da kuka shuka shi za ku girba daidai da ƙwayar zarra. Wato gaskiya fi sabilillahi bidiyon da na gani, I was shocked. Ya bani matuƙar mamaki kuma ya sa hankalina ya tashi na game da wai a ce a rasa ina za a yi auren jinsi, kuma musulmai, kuma 'yan uwanmu Hausawa. Wato jama'a, akwai wanda na gani bidiyo ɗin da yake ta trending a social media, wato wanda za ka gani ɗaya ta yi shigan mata, wanda ɗaya ta sa gold. Banda wannan, wannan ma ai ba ku ga komai ba. Akwai wanda su waɗannan matan da suka yi aure asalinsu ma 'yan Kano ne, asalinsu 'yan Kano ne. Saboda haka su suka zo suka yi auren jinsi, wato suka zo suka wai su su nuna duniya cewa wai za su yi bikin 'yan maɗigo. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin nan ya matuƙar bani mamaki. Wato zan nuna muku bidiyon nan da waɗannan mutanen suka yi, ba waɗancan bidiyon ba ne, amma duk da na san cewa gaskiya yaɗa jita-jita da yaɗa baɗala gaskiya bai kamata ba. Shi sa ba zan nuna wannan bidiyo ɗin ba, amma gaskiya ina ba ku shawara, matan nan da kuke Saudiya, kuna da 'ya'ya, kuna da dangi, kuma a Kano kuke, amma kuka je ɗaya ma ɗanta wallahi tallahi yana nan, ɗanta yana wani gari ba zan faɗa ba. Kuma 'yan unguwar cikin Kano wanda an san unguwarsu, an san komai nasu, amma su ne suka zo suka yi wannan auren jinsi, wa iyazu billah. To mu dai babu abin da za mu ce sai dai Allah ya shirye ku. Don gaskiya ni ba zan iya yaɗa wannan bidiyo ɗin ba, amma gaskiya sai dai mu taya ku da addu'a. In kun ji, to falillahi alhamdu, ba lallai ba ne ku yi amfani da abin da za mu gaya muku, amma ku sani fa, ku ji tsoron Allah, ku san cewa za ku koma zuwa ga Allah. Kuma a ƙasa mai tsarki, ku rasa inda za ku yi wannan baɗala sai ƙasa mai tsarki, wa iyazu billah. To saboda haka ni dai ina ba ku shawara, idan kun ji ruwanku, in ba ku ji ba falillahi alhamdu. Ni dai na riga na faɗa abin da ya kamata na faɗa, shine kuma wannan bidiyo ɗin ba zan sa ba, ba wancan bidiyo ɗin ba ne. Saboda shi wannan bidiyo ɗin da na gani, waɗannan matan wannan Sudanai ne, amma wannan bidiyo ɗin wallahi Hausawa ne, typical Hausawa kuma 'yan Kano. Saboda haka Allah Ubangiji ya shiryar da mu shirin musulunci, shirin addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.